It's coming on. Please, network. Hello? Hello? Oh, network, please, please, please. Please, network. Mun ci zaɓen ku. Kun yi shiru, wani ya yi rashin baba, wani ma ba. Network, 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 network. Come on. This network needs to allow this today. Yi bayani. Please, Zango, we need you to do bayani. Bari in ƙara adding ɗinka. Oh my God. Please, network today, be nice. Network, be nice. Future go better, eh.
To na ga yana delay by connecting.
Amma kun yi shiru, wani ya yi rashin baba. Arewa, wake up. Change your mindset. Oh my God, this network today. What is going on? Let's try, let's try, let's try. God. Let's try. I just want him to come on, sing along with me on this song. Yes, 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 Yarima. Can you hear? Yes, Yarima.
All right.
Yes, Yarima. Please, I love this song so much. I just want you to sing along. Kafin ma mu fara. Hey.
Okay, Arewa na kuka?
Yeah. Yeah. Makes so much sense.
Na lura yanzu tsumance
It makes so much sense.
Ana kai? Bana ji, bana ji, yana tsina. Ana kashe mu amma kun yi shiru
Amma kun yi shiru, wani ya yi rashin baba.
Wani ɗa ne wata ko mama don Allah don
Hey. Hey. Come on, come on, come on.
Arewa na kuka eh.
Yarima, wannan wakan tayi, this song is really good, honestly.
Thank you. Na gode sosai.
It's really good. You know what as well. Saboda and again with the whole, oh, the network.
Wala yana ni ma kaina yanzu ina jin ka, bana maganin ka dai, kawai dai ina jin maganan ne.
Oh, kana gani na, can you see me?
Bana ganin ka yanzu, amma ina jin maganan ka.
Amma ni ina ganin ka.
Okay, to alhamdulillah, kowa ma dai yana gani na to da sauƙi.
Kowa na ganin Prince. Can everyone see Prince?
Eh mana. Da sauƙi, eh, ga su nan ina ganin jama'a ta suna gaisuwa.
Come on, I want to see some fire on, emojis of fire. If you can see Prince, I want to see some emojis, please. I want to see some love.
Ga su nan ina kallo.
I want to see some emojis before we start this. To get Prince on board here on You versus You, it's not easy. He's a busy man. I want to see some yes, some love. Eh, yo,
Ya ga su nan kowa. Na gode, na gode.
yo, I got fans everywhere. Yes, I want to see some love.
Alright, thank you guys.
I want to see some fire emojis.
Come online, come online, come online, ku shigo.
Ku shigo, ku shigo, ku shigo. Come on. It's your one and only Prince Adam A. Zango. All the way from UK.
Eh mana.
Yes.
Eh mana, eh mana.
All the way from UK. Come on. He's an international man. Based in Nigeria, but your song, your movies, everywhere in the world, Zango. Honestly, honestly, ko ina, Ko ina, ko ina, ko ina, ko ina.
Su Kaula. Ga su nan Fire, fire, kowa na turowa.
Fire, fire. We just want to see fire. We just want to see fire. That's all we want to see, you know? I have my people here. Yes. Come on. I want to see more.
Ga su nan duka.
Sannan mu fara before we hear the gist. That's what I'm talking about. Come on, let me play this song for you guys again. What's going on? Yeah, hello?
Hello.
Hello, yeah, kana jina?
Ina jin ka, ina jin ka.
Yawwa, thank you very much for joining us today. Na san you're very busy, but I'm not sure if you can hear me.
Ba damuwa. Yeah, ina jin ka, ina jin ka.
Yeah, but saboda kai, you are one of the people that everywhere, ko ina, like international, Africa, Europe, ko ina, you're known.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
I'm telling you, you're known.
Alhamdulillah.
Ina nan a UK, but even people in the UK sun san da kai. You know, like wannan wakan da kai, even though akwai with the whole SARS that was happening, wani abokina Bature ne, I don't know how he came across your song, but the subtitle alone, ya zo ya ce, "Muhammad, this is one of your people in Africa.
Alhamdulillah.
He's called Prince Adam A. Zango." I said, "I've known Prince Adam A. Zango since when I was little." Ya ce man, "Listen to this song." Ya ce, "Listen to this song." Ya ce, "It makes so much sense." Na ce, "It's true." Na ce, we need to bring you here, and thank you very much for joining us today.
Hello, sorry.
Yeah, na ce, thank you very much for joining us today. So, like I said before, Yarima, this platform, saboda a wayewa da mutane hankali, I changing mindset through your own journey. I know you've been through so many challenges in life.
Sosai.
But for the benefit of mutane na da suke Turai, they would want to know who you are. Already you are famous. You don't need introduction. But for the benefit of this show, if you can just introduce your name, what you do, then we'll take it from there.
Alright, to alhamdulillah. Cikakken sunana dai shine Adamu Abdullahi Zango. Zangon da yake garin Kaduna, Zangon Kataf Local Government kenan. Kuma na yi karatun primary school dina a garin Plateau State, Islamiyya Primary School da ke Bauchi Road. Bayan na gama daga nan kuma sai na koma na fara karatun secondary school dina a Government Secondary School Laranto, duka a Jos din dai. So bayan na gama Laranto, ya ban ci gaba da karatu ba up till now. Na shigo cikin masana'antar harkar fim ɗin nan da waƙe-waƙen nan da muke yanzu, wanda shine na riƙe har zuwa yanzu, insha Allah.
Wow. Masha Allah. But a lokacin da kake, I would say when you're young, film ne kake so ka yi ne ko dai how did it happen from primary school to secondary school?
Gaskiya Lokacin da nake karatu babu fim a rayuwata, babu sha'awarsa kwata-kwata. Ban taɓa kawo shi ba saboda gaskiya gidan da na tashi karatu kawai, suna son karatu ne sosai. So amma daga baya ka san yadda rayuwa take. Da muka kai wani stage, ci gaba da karatun ba zai yiwu ba saboda lack of sponsorship, babu wanda zai yake sponsoring ɗinmu. Ya gaza, ko in ce ya ƙarfin ya ƙare da zai iya ba ci gaba da ba mu gudunmawa wajen ci gaba da karatun. To sai ya zama na cewa ya tattara mu ya gaya mana cewa to mu yi haƙuri, ya ka iya inda zai iya yi mana kenan. So sai dai mu nemi ci gaba da karatun da kanmu, mu nemi sana'a mu yi, muna buƙatar karatun kuma mu biya wa kanmu. So wannan dalilin ne yasa lokacin da muke karatu gaskiya babu wata sana'a da muke, kuma ba mu koyi wata sana'a ba, karatun kawai muke yi. So a wannan lokacin ne muka fara tunanin to wani sana'a za mu yi.
Akalla da ni da wani cousin brother na Kabiru da kuma Aliyu, kusan mu ne waɗanda dai a lokacin muka rasa to me za mu yi. So kuma kusan ce a cikin family ɗinmu baki ɗaya, shi wanda yake taimaka mana shi kaɗai ne mai ƙarfi. Babu wani gurin wanda zan iya zuwa ya taimaka min. So daga nan dai na fara ɗan buga-bugan mining. Akwai harkar wannan mining ɗin da ake yanzu. Tun lokacin ina Jos na ɗan fara yin shi, ina zuwa kamfanin wani colleague ɗinmu da yake muke unguwa ɗaya. So ina zuwa nake nan, nake ɗan zuwa nake ɗan yin ayyukan a sallame ni da shauransu. So shi ma dai na ga ina yaro lokacin, gaskiya bani da ƙarfi kuma bani da wayo da zan iya ce zan iya samun wani abu a gurin sosai, zan dai wahala kawai nake sha. To daga nan, so kasan ana lokacin da nake secondary school ina yin harkar rawa. Za mu zo muna yin waƙa a class, irin miming ɗin waƙoƙin su Usher, Snoop Dogg, su Ginuwine, su Winners Phase 2, su R. Kelly da shauransu dai. Ana gayyatar mu Lidde a social club haka, ana gayyatar mu. So mu ina cikin group ɗin, kuma ina ɗaya daga cikin manya ma wanda suka iya rawa, suka iya yin abubuwa na kirkire-kirkire a makarantar. So wannan dalilin ne yasa duk wanda za mu haɗu da shi bayan mun gama karatu, ya me kake kaza, in ce a yanzu ai karatu ba zai yiwu ba, kaza da kaza, to harkar fim ɗin nan ka shiga mana, waƙa kaza da kaza. To tun ba ni da sha'awar sai ake saka mu. So akwai sisters ɗina da suke su ma suke saka mu wannan interest ɗin, dan za su ga irin su Ali, su Sani Danja, Ahmad S. Nuhu a fim, sai su ce kai, ai abin da suke waɗannan ma kai ma za ka iya yi ai. Me kaza da kaza. Gaskiya lokacin ni yaro ne, in ka ganni ma na san kana ganin pictures ɗina lokacin da nake films ɗina na farko farko, ni yaro ne. So daga wannan lokacin ne na sami interest, sai na ce okay, to bari in gwada. So kafin in shiga masana'antar da kaina, ko in ce in shiga Kannywood in fara abin da nake yi, sai na fara da kaina da kaina, ban san ma yadda ake yi ba. Amma maƙotanmu suna da video club da nake renting ɗin films ɗin America, India da Hausa nake kallo, sai nake hayan kamera ɗinsu da suke zuwa gidan biki. Ni zan ƙirƙiri abin da kaina, zan tafi da mutane in ce ku zo mu je mu film. Za mu je kuma ni zan yi directing ɗin shi ma. Zan Zan sa tape.
Wait, wait, wait. Wait, wait, Yarima, wait, wait, Yarima. So without any education, ba wani ya koya ma or directing, kawai your own mindset, your own concept.
A lokacin babu wanda ya koya min, kuma ban taɓa ganin ana yi ba. Kawai ni dai tunani na kawai ina yawan kallon films, na ga yadda ake yi, zan ɗauki kamera mai VHS masa cassette, zan ɗauki rediyo, zan je in nemo soundtrack na film ɗin India. Za mu tafi wurin da muke yin aikin. Mu yi abin da za mu yi, sai in ce a danna soundtrack, a yi action, a yi duk abin da ka sani, har da dialogue, a yi cutting, duka ina yi. Wallahi ba wanda ya taɓa nuna min. By myself. So a wannan lokacin nake ta yi, nake ta yi. So su kansu waɗanda muke aikin suka ce kai, ai da zaka shiga cikin wancan mutanen ma zaka ƙara samun ilimi, ka koyi ma yadda ake ma, kuma zaka ci abinci. To daga nan na developing ɗin interest ɗin shiga fim. Daga nan ne sister ɗina, ƙawarta matar wani producer ne, director Salisu Ma'azu. So ita ce ta yi masa magana a lokacin, sai ya ce to shi ba a Jos yake ba, yana Kano ne. Idan zan iya zuwa Kano to. So irin ya ɗauki abin wasa. Ita kuma ta zo ta gaya min, sai na ce ni kuma zan je. Ta bani, ta ba akwai antina da take Kano, ta bani adireshin ta, kawai na yi hustling ɗina, na nemi kuɗin mota, sai na danna Kano. To bai ankara ba kawai ya ganni a Kano, na faɗo kawai ina na zo Lenscope Media inda suke, a nan na same shi, shi ya ganni kawai ya ce da gaske wannan yaron yake. To me ka zo yi kaza da kaza din, na gaggaya masa, na ce fim mana. Sai ce to shikenan, ba damuwa. Kana da gurin kwana? Na ce eh, akwai yan uwana a Fage, a nan zan riƙa kwana. Ya ce to ba damuwa. So daga nan na zama ina zuwa, ni nake goge studio, ɗan aike da shauransu, daga Tal'udun koma Fage, da safe in dawo, haka dai a haka dai. Sai na zo mai gidana Ibrahim Danko da yake kiɗa kuma na sa ido. So da na zo yin fim ɗin, na yi yaro, shi kanshi mai gidan nawa ba ta ni yake ba, saboda babu wani role da zai iya ɗauka ya ce wai in yi leading role, ko sai dai in fito a yaro ko ɗan aike ko ƙani. So ba mafita. Sai na ga to in na sake zama still, ni gaskiya mutum ne mai son in ga ina yin abin da kawai ban yadda kawai a riƙa bani kuɗi ko zuciyata ta mutu ba.
True.
So sai na ga kai, ba zan iya zama haka ba. Sai na ce masa shikenan, ina so in koyi kiɗa. Sai ce to ba damuwa mana, ga tun dama studio kake, ka riƙa saka ido. So akwai wata sakatariyar kamfanin, ba zan taɓa mantawa da ita ba, Hauwa MD. Ita ce wadda ta tsaya min a lokacin ina jin yunwa, ita ce take bani kuɗin abinci. Maryam Mashahama, Suleiman Sa'id marigayi, Allah ya ji kansa, su ne.
Amin.
Idan ina jin yunwa su iya bani kuɗin jin ci abinci. So daga wannan lokacin na sa ido, na koyi kiɗa, na koyi kiɗa, na koyi kiɗa. Sai aka zo aka rufe Lenscope Media. So lokacin da aka rufe Lenscope Media, na dan fara koyan kiɗa. So ban ma kware a kiɗan ba kuma, sai aka zo aka ɗauke ni aiki a Solfa Studio. Yauwa, daga Solfa Studio kuma sai na a hakan ina koyan, ban gama iyawa ba, ina yi, ina yi ne kware. Sai da na dawo kuma wannan lokacin kaf Kano babu wani wanda ya fi ni iya kiɗa a wannan lokacin. Na riƙe kambun kiɗa, na iya kiɗa, duniya ta san sunana. Kafin daga baya kuma na ce to ni fa fim nake so ne. To bari in gwada da kaina. So daga nan na tara kuɗi na lokacin da nake kiɗa. Na tara kuɗi na, sai na fara sa aka rubuta min fim ɗina na farko mai suna Surfani, wanda Falalu Ɗorayi ne ya rubuta shi. Na bai wani AS Mada kuma ya directing, da ni da Adam M Adam da Farida Jalal da Ummi Nuhu da Daso, mu ne a cikin fim ɗin. A wannan fim ɗin mai suna Surfani shine fim ɗin na farko da kuɗi na na sa kuma na yi, kuma har na yi breaking through. Mutane da yawa da suke ganin ba su mun kallon actor ba kuma suka fara kallon cewa eh, ashe zai iya, ashe actor ne, ashe kaza. Ina da abubuwa da yawa waɗanda producers suke buƙata. So daga nan kawai Ali Nuhu shi ma sarki ya sa ya ga tallan fim ɗin, kuma ya ga cewa okay, wannan yaron yana da wani abu, bari ya bashi gudunmawa. Ya gayyace ni, shine ya mana fim da ni da mai suna Zabari. Jamilu Kazaure ya mun fim, Najasi SB Jakara, marigayi Bauni, wasu a wannan lokacin da mutanen da muke tare da su suka yi mun films, wanda daga wannan lokacin kuma shikenan sai Allah ya amsa kira, sai na zama wanda gashi dai yanzu ya zama hanya abincin wanda mu ma kuma mun kawo wasu ma mu ma mun ɗora su akan hanya. So ka ji takaitaccen tarihin da har ya kawo ni wannan lokacin yanzu.
You really deserve your name, Prince and Yarima. You really deserve your name. Saboda kana sharing in journey ɗinka and kamar from where you started zuwa inda kake yanzu, many youths yanzu can relate to you. Saboda I've known you, or I would say tun ina Nigeria, I was young, I know your movie, I grew up watching, but I've never knew your story. Someone like myself, zan yi tunanin, oh, ai Adam A. Zango, maybe he knows somebody in the movie industry ne, kuma ya iya acting, then kawai aka bashi opportunity. You know?
Ina.
I will never think ka fara karatu, you couldn't continue your study, or maybe kawai tun kana yaro, you just want to be an actor and you had the opportunity, no any hardship, everything was easy. But now that you shared your journey, your story, akwai your fans,
No, it's not, it's not easy at all.
majority of your fans, they will feel the same. Saboda yanzu akwai mutane da yawa wanda suna so su yi karatu amma ba sponsorship. But there was something about you. There was something about you da kace kana da abin nan, what is it called? Zuciya wanda baka so wani ya zo ya baka kuɗi to survive.
Ah, no, No.
You want to kind of, yeah, you want to make your own money. Why? What is the courage, me yake baka, what is it called? Motivation.
Hello?
Hello, hello.
Kana ji na?
Hello.
Kana ji?
Yawwa, ina jin ka.
Yawwa, kace kai baka so mutum ya zo ya baka kuɗi or something like that. Kai kana so ka nemi naka. What is the when me ke baka motivation da kake so ya zamanto no, kai dai you want your own?
Wato ai ka ga rayuwa yadda take, na farko daga lokacin da ka zauna wani ya baka, to zuciyarka ta mutu. Daga lokacin da ka wuce shekara 20 zuwa 30 baka iya neman naka ba, to zai wahala ka iya. Ƙarshen rayuwarka za ta ƙare daga shekara 30 nan za ka shekara 70, za ka yi ta bin mutane ne from one place to another. Abokin nan ka samu problem da shi, ka zama masa liability, ya ga kai wannan shi kullum sai dai a nemo a bashi kaza da kaza, zai nemi ya fara gudun ka. In ka koma gun wancan ma haka, ka yi shekara ɗaya da wannan, biyu da wancan, uku da wancan, huɗu, sai ka ƙirga shekarunka, ka zo a ƙarshen ta a haka abokan da ya har haɗa su yi maka aure, ka zo ka haihu, baka da sana'a. Muna nan da su a cikin harkokinmu, muna da su a cikin abokanmu, akwai su waɗanda ba su da takamaimai cewa ga shagon da za su fita da safe su tafi shagon su su samu ₦1,000 su da gida, ba su da shi, amma sun yi aure kuma suna da 'ya'ya. Ba daidai ba ne.
Na'am.
Dole dolan dolan ka, ko ka yi karatu ko baka yi karatu ba, hanyoyin Allah suna da yawa. Saboda yauwa, saboda a rayuwa da kake ganin ta yanzu akwai mutanen da zaka ce ni dan wane ne. Dan wane kuma idan ka ce in ya zo, in yayi karatu ya kai university ya gama, ya yi degree, ya yi masters, sai ka tsaya sai ka ga shi ya biya wa kansa ko mahaifinsa ne ya biya masa, ko uncle ɗinsa ne ya biya masa, ko gwamnati ta bashi scholarship from the beginning primary school zuwa university din. Sai ka tsaya ka biya, okay, to kai wa kake da shi? Ba ni da shi. Sai ka biya masa. Dole sai ka inda ba hanyar zaka ga noma, ga ɗinki, ga menene shago da zaka iya buɗe, provision store, ga ayyukan suna da yawa, da akwai na wahala wanda zaka fara zuwa yau kana yin aikin gini misali, in aka yi daga safe zuwa dare za a iya baka 1,500 ko dubu. Shine wanda zaka fara zuwa. Akwai wanda zaka je tela ne sai ka koya shekara ɗaya kamin a ma free. Akwai walda sai ka koya kafin a ma free. Akwai buga bulo sai ka koya kafin a ce an sallame ka har ka buɗe naka. Akwai wanda zaka fara zuwa aikin wahala na yau a kuma fara biyan ka. Don haka idan har babu daman da zaka iya yin karatu a rayuwarka, to abin da ya kamata ka yi shine sana'a, nemi sana'ar da zaka iya yi wanda za ta iya riƙe ka har ƙarshen rayuwarka idan da dama. Idan kuma ka samu dama, ka yi, Allah ya buɗe maka, kana fara sana'a sai Allah ya buɗe maka. Kaga kenan kana da dama idan ba ka da iyali ko 'ya'ya ko nauyi a kanka, kenan zaka iya biya wa kanka karatun, ka koma makaranta ka ci gaba da karatunka ba tare da ka ɓata lokaci ba. Amma matuƙar kana da nauyi, iyalin family ɗinka dukkansu a kanka suke ko kuma kusan rabin su, ka yi aure, ka yi 'ya'ya, sai karatun ya gagare ka. Haka babu abin da zaka iya riƙe kamar zaka iya riƙewa sai sana'a. Sai kuma ƴaƴanka da ƙannunka in kana da hali su kuma su yi karatun wanda lokacin da ka gaji su kuma sai su tallafe ka idan Allah ya sa masu imani ne kuma masu jin ƙai ne. Saboda wanda ka taimaka a cikin ƴan uwanka ko a cikin wasu wanda ke kusa da kai ba lallai suna su taimake ka. Amma dai shi alheri danko in ji Bahaushe, za ka yar a nan sai ka tsinta a gaba. So karatu yana da matuƙar amfani saboda yadda rayuwa take yanzu. Amma idan babu, kada ka tsaya cewa lallai za ka zama ɗan jagaliya siyasa ko kuma za ka zama ɓarawo ko ɗan ko kidnapper ko irin waɗannan halin da abubuwan da ake fama da su yanzu. Rashin karatu da kuma rashin kama sana'a shine ya jawo waɗannan.
Wow.
So waɗannan dai su ne waɗanda nake gani a cikin ce maka a dunkule abin da ya motivating ɗina na kama sana'a shine na duba na ga cewa akwai masu kuɗi da yawa, musamman a garin Kano.
Hello?
Akwai masu kuɗi da yawa wanda ba su karatu ba, wanda kuma su ne ma da Kanan yanzu.
Gaskiya.
Akwai 'yan ƙwallo waɗanda ba su karatu ba, amma yau gashi suna ɗaya daga cikin waɗanda ake alfahari da su a duniya.
Haka.
Akwai 'yan Indiya aktoci waɗanda ba su yi karatu ba, amma kuma yau ana ji da su a Indiya. Kaga irin su Shahrukh Khan, duka Shahrukh Khan, akwai abin da muke kira cewa gala mu a nan, shine wani gidan wasa ne za a je ana rawa, ana ɗan liƙi, ana samun wani abu. To shi Shahrukh Khan ɗan gala ne, a irin wannan gidan ma aka samu shi. Amma yau fa ya zama king, ana ji da shi a duniya, ba ma a Indiya ba. A duniya idan kana so ka ce akwai aktoci masu kuɗi a duniya baki ɗaya, ba a Indiya, a cikin top 5 Shahrukh Khan yana ciki. To kaga duka ba karatu suka yi ba, amma sun riƙe sana'a, sun yi dedicating rayuwarsu to abin da field ɗinsu. So irin waɗannan mutanen su ne suka ga, okay, ko ban yi karatu mai zurfi ba, I can make it in life. So bari in bi step ɗinsu, ni ma in zama wani abu. Kuma na bi, kuma gashi Allah ya kawo ni gurin. Haka duk wanda ya kalle ni, ni ma kaina, ni Adamu Zango ni littafi ne a gurin mutanen da suke so su shigo masana'antar fim, ko kuma a gurin mutanen da ba su karatun su bai yi zurfi a rayuwa. Adamu Zango ɗan garin Zangon Kataf ne, local government, ko wuta babu a garinmu lokacin da na bar gari. Babu, iyaye na talakawa ne, ba mu da komai. Yau na fito daga wannan garin, na shigo garin Kano. Allah ya taimake ni, na samu jama'a, jama'a sun so ni, jama'a su suka pushing ɗina yau na zama Adam Zango. Dan babu su, babu ni. Da haka babu yadda za a yi ba zan tsaya in yi tunanin cewa okay to jama'a rahama ba ne. Da haka na yi ƙoƙari, na yi biyayya, na yi abin da jama'a suka so ni, kuma yau gashi na zama wani abu ba tare da na tsaya bin wani hanyar da bai dace ba. So irin waɗannan mutanen su ne suka kawo ni, da su nake gwada mizanin abin da ke, ana ce da na gaba ake gane zurfin ruwa, da su na gwada kuma na zo wannan gurin. Da haka matasa yan uwana, kamar yadda ka faɗa, ba sai lallai harkar fim ba. Gashi nan ƙwallo, meye, ga sunan dai kamar abubuwan da na faɗa, duka hanyoyi ne da mutum zai making a rayuwa ya fi ma wanda ya yi karatun.
Gaskiya.
So amma sai dai abu guda ɗaya kuma shine, idan kuma ka haɗa guda biyun, ka yi karatun kuma ka zama kamar Adamu Zango, kenan za ka iya fin Adamu Zango a rayuwa. Za ka iya zuwa wani wuri wanda Adamu Zango ba zai iya ba saboda rashin karatu mai zurfi. To in ka haɗa biyu kenan za ka iya zuwa kai harkar fim nan, ba wai sai lalle wanda bai karatu ba. Idan kana da karatu ko ka shiga ƙwallo, za ka yi nisa fiye da wanda bai yi karatu ba. So amma idan ba a samu karatun ba, shi ma za a iya bin hanyar, kuma za ka iya zuwa daidai gwargwadon ikon da Allah ya nufa za ka iya zuwa.
Gaskiya, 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 I'm inspired. Gaskiya, I think I need to salute you. You deserve a salute, honestly.
Thank you. Thank
Everyone on this platform, he deserves a salute. Emojis, love. Before we continue again, I'm really inspired so much. Wallahi, I'm really, really inspired. Honestly, because ban taɓa jin story ɗinka ba, how you started.
Thank you.
Ni dai na san I grew up, I saw Adam A. Zango, you dance, I fell in love, I love your movies. You know, Even though tun ina ƙarami na zo Turai, but I've always watched your movies.
Thank you.
And I've heard people talking about your movies, even in the UK. And for me, you're like, wow, you honestly, you've come far. And wannan, I think, is what they called me ma Hausan darasi.
Darasi,
Yes, this is what they called darasi. Honestly, people like yourself, ya kamata a ce kuna da wani documentary ko littafi da za ku rubuta irin just for your own life on how you started. Saboda today kai sharing ɗin abin da some of your fans, they don't know about it. Ba su sani ba. At a very young age, an zo an ce ma, "Adam fa, you can't study anymore. But I can't sponsor you." Imagine, a Turai, a nan Turai, idan babanka ya zo ya ce ma, "Oh, I can't sponsor you anymore." Zaka ga yaro ya kira police ya ce, "My dad don't want to sponsor me," before you know, police got involved. Wallahi. Kai da ɗanka sai ka ga 'yan sanda sun zo sun ɗauke ma ɗanka saboda why? You can't sponsor him. But you said something very, very important that muna lacking sosai, especially arewacin Najeriya, which is rashin zuciya. It's like we want someone to come and give you or to come and take you. Kai ba za ka tashi wai ka je ka nemi naka ba. And you said something very important, yeah.
Yeah, kana jiran kawai wani.
Kuma ka ce it doesn't have to be through education. Ita rayuwa, you can be successful through every means, so many different ways.
Ƙwarai kuwa.
Maybe you wanted to study when you're younger, amma Allah bai yi ba, but today you're here. I believe you've sponsored so many young people in education.
Alhamdulillah.
Wanda yanzu maybe ma sun fi ka karatun ma, but sanadiyanka they were able to have education.
Sosai ma kuwa. Sosai. Ko ƙanina ina ga bai fi wata 2 ba da ya gama karatun shi a Kwatano.
You know?
So, ni ne sponsoring ne shi, kuma gashi yayi nisa, ya fi ni karatu. Amma dai bai isa ya karatun babu ni ba.
Gaskiya.
To akwai ire-iren su kuma da suke kusa still. Akwai ƙanina still da ya je informatics, wanda shi ma duka yawancin makarantun suna da ma ɗan tsada da sauransu. So ni kuma kaga ni ban yi karatun ba, ko in ce ban yi nisa da karatun ba, amma yau ni ne nake sponsoring ɗinsu su je su yi.
Sponsoring.
So haka rayuwa take.
Gaskiya.
Haka zalika kamar wanda na faɗa, yawancin iyayenmu ko in ce kakanninmu masu kuɗi da ba karatun suka yi ba, sun yi sponsoring ɗin sama da mutum 1000 sun yi karatun, sun zama wasu a ƙasa.
No.
Wasu ma da kake ganin su a cikin garuruwan nan, su suke kafa gwamnatin ma. Amma ba su yi karatun ba, amma su suke kafa gwamnatin. So idan ka biyo hanyar da kai ma kake ganin cewa to ba zan iya karatu ba, ni da kuɗi, ba wanda zai iya ɗaukar nauyi na, bari in bi wata hanya, in kai making sai kaga kana kafa masu karatun, kana juya su ma yadda kake so.
Gaskiya, gaskiya, and gaskiya, I've learned something. I've learned a lot of things, even though ni kaina I have my own journey, my own struggle, but I'm here today. Ina taimakawa other people, even in Africa, in Europe, everywhere, but all because of the mindset. Saboda zuciya, wanda you don't want to fail in life. Kuma you said something very important, wanda you need to have that mindset. It's very important. So, and it's almost like kana da what is it called, believe cewa wannan abin fa da nake yi, I will be successful. Saboda ka ce Saboda ka ce your first you sponsored yourself da kuɗinka, your first movie.
Ina da shi.
Like how much money did you have at that time? Wanda kuma zan ce saboda akwai question ɗin da zaka ji mutane suna cewa wannan ban da kuɗi da yawa, but I want to do this, what if na sa kuɗi na kuma I didn't get what I want, ban samu abin da nake so ba? At that time, what was going through your mind? Kai me a mind ɗinka?
Da farko da na fara na Lenscope, kafin yi ma fim na farko, sai na fara tara kuɗin fim ɗin. So a studio da nake sai na buɗe wani, na yi wani drawer, sai nake ajiye kuɗi a ciki, na buga shi da kusa, na zo rufe ko ina, sai na yi kaman asusu. So in na samu kuɗi dubu da ₦500, 1000, 15 na kiɗa da sauransu, ina sa kuɗin a gurin. So sannan in na samu kuma ɗan kuɗi da yawa, 5000, 10,000, zan kai wa sister na ta ajiye. So ajiye a asusun ya kai a lokacin zai iya kaiwa irin 70,000. Can you imagine, lokacin da na zo zan buɗe asusun, da na buɗe sai na ga abin da ke ciki bai fi 3,000. Wani ya biyo dare, ya biyo ya ɓace, ya wuce ta
What does that mean? Me wani ya biyo dare?
Ya kwashe mun kuɗin baki ɗaya.
Oh my God.
Na tsaya na gama tunani, aka yi ta bincike, sai aka gano wanda ya sace. Na sa dama kusa da 'yan sanda muke, 'yan sanda na je na kai ƙara, aka zo aka kamo shi daga hannun 'yan sanda, ya gudu, bai ƙara dawowa ma wurin ba. So bayan na bar wannan gurin ne kuma da na koma Lens Solfa Studio, sannan kuma na sake fara tarawa. So fim ɗina na farko, abin da na fara yin shi, ina ganin zai kai kamar 250,000 a wannan lokacin. Dan a wannan lokacin big budget film bai wuce 500,000. Yeah, big budget film a wannan lokacin, na maganan 2000, 2002 ne na ko 2003, big budget film a dai namu na Kannywood a wannan lokacin bai wuce 500,000. An yi an tafi kuma professional, ko in ce high budget sosai, ya tafi miliyan 1. To a wannan lokacin ma waɗanda suke iya kashe wannan miliyan 1, FKD, HRB, Sarauniya da Mandawari, mene da sauran su ne waɗanda suke iya kashe kuɗi masu yawa. Amma dai duk inda aka ce ƙaramin producer ne, so bai wuce 500, 400, 200. To a wannan lokacin gaskiya Na sa kuɗi ya kai, duk da na fara yin fim ɗin bai fi da 100,000 da wani abu ba. So sai wani aboki na kuma ya zo ya ga fim ɗin na kai rabi amma na kasa ƙarasawa, kuɗi ya tsaya. Ana ce masa Umar Kano. So wani lokacin sai ya ce to zai zo ya saka wani abu a ciki, sai ya kawo 70,000 a lokacin. So shine da na hada zai kai 250,000 a wannan lokacin. Sai muka yi wannan fim ɗin da shi, aka gama, muka siyar da fim ɗin. Ba ma siyarwa ne ba, bugawa muka yi a lokacin, ya yi flop. Dan ana lokacin ana buga irin fim irin 100,000 VHS. Amma mu a lokacin bai fi 10,000 muka buga ba, a 10,000 ɗin ma bai fi 6,000 muka siyar. So mun yi asara a wannan lokacin, amma hakan bai hana goben sake fita ba. So second film dina, a nan Allah ya bani sa'a kuma na zo na yi Raga kawai, sai kuma sai Allah ya taimaka sai fim ya zama Yau.
Raga, Raga. Yes, I remember. I remember, I remember. I remember.
A lokacin fim ɗin sai ya zama blockbuster kawai, ya karɓu a cikin mutane kenan.
Wow. Honestly, watan, I have so many questions, da nake so like to talk about, but just your life journey, har ka kai inda kake, is a lesson. And there is so much, and the way you're even sharing that journey, step by step, it's like I'm there, I'm watching you. Honestly, you know, yeah, it, you know, you, I think you have another talent. I think yau mun san you have another talent apart from singing, dancing, acting. I think you're a motivational speaker. I think that's another talent of yours.
Gaskiya ne.
Ka san kamar yadda na gaya maka, ni ban san wulakanci abu na farko, kuma ban san raini ko gori. So a lokacin da na fara kiɗa, na dawo actor, sai daga nan kuma sai na fara, hello?
Now, Hello, ina ji. Hello?
Hello?
Hello, hello, yeah. Hello?
Hello?
Hello, hello, yeah.
I think there's a problem.
Is it the network? Can you hear me?
Okay, to.
Yeah, we're back. Hello? Can you hear me? Can you hear me?
So daga nan da na zama daga kiɗa na dawo actor. Oh my God. Ta ba damuwa dai, wutan ya rabu. So na dawo actor. Flashlight. So daga nan da na dawo actor, sai na koma na fara. Dama lokacin da nake kiɗa ina yin waka, amma ba wanda ya san ni, kuma ba ina yi bane dan in saki a kasuwa ko dan wani ya ji. Ina yi ne dan kaina kawai, amma na san cewa ina da talent din, amma ba wanda zai saurare ni gaskiya, saboda a lokacin akwai gwasaken mawaka waɗanda ake jin su, sun fi kowa suna, ana son su sosai. Yakubu Muhammad, Sadi Sidi Sharifai, ya mutu. Alright, na gani. Akwai Yakubu Muhammad, Sadi Sidi Sharifai, Mudassir Kasim, Abubakar Sani, ga sunan dai barkatai. Lokacin su kawai ake saurare gaskiya. So ba ni da yadda zan yi, sai dai in yi waka ta in bashi a cikin kwamfuta ta. So amma da na zama actor kuma na karba actor, sai na dawo bayan ina ma maganan wannan bayan shekara kamar ba uku kenan ko hudu, na dawo na fara, na koma sai na fara waka. So daga fara wakan kuma sai na zo na ina ganin a cikin Kannywood ni ne mawaki na farko da na fara yin album. Yawanci ana yin waƙoƙin fim ne kawai, a haɗa su a kaset ɗaya a saki a kasuwa. So album, amma mai sunan album, ba waƙa fim ne, ni ne na farko da na fara yin video. Audio ban sani ba, amma dai video ne na fara yi. So a lokacin da na wannan waƙar kuma sai tsautsayi ta fada kawai, sai na je na prison saboda wani kuskure da ni a ciki, sai gani kuma a cikin prison.
So daga wannan lokacin zuwa yanzu dai ina son ce maka ina iya yin acting, directing, producing, editing, music,
Everything.
Yeah, waƙa, screenplay, story. Akalla dai ina iya yin abu kusan 10 ni kadai, insha Allah, ko a yanzu duka zan iya yin su. To amma waɗanda
To Yarima, a yau kuma mun kara da motivational speaker da kuma inspirational speaker. Another two on top of 10, 12 kenan. Honestly, I'm really inspired. You wouldn't understand. Saboda all your fans, like, your story is a lesson. Honestly, story ɗinka is a lesson. We've added, ya kamata you should do this more and more and share your story. Because ni ma a nan Turai, I share my story. It's part of the things that I do. Kuma sharing my story has taken me to meet Prince Charles, the mayor of London, the prime minister, different places. I've met famous footballers, famous coaches. Just my story. I think that's another challenge. Yes, na ce gaskiya, you need to write a book. I don't know how that's gonna happen. It needs to happen. You need to write your journey on a book.
No.
Ya kamata a ce irin people like yourself, a ce young people kamar mu, we have something that we can take and read and say, "Wow, this is Prince Adam A. Zango's journey." Ba tare da kawai muna ji here and there, but if we can actually read it, it really sink in.
To, ka san dai ana yin rayuwar yanzu dai ana ƙara wayewa kuma ana ƙara fahimtar komai. Akwai waɗanda suka zo kafin ni kuma suka fi ni achieving abubuwa a masana'antar. So amma yadda mu ɓangaren mu yake arewacin Najeriya, kusan ce ana kallon mu a fim, ana sha'awar a gan mu, ana gayyatar mu abubuwa da yawa. To amma duk irin wannan respect ɗin da za a ce yau gashi ka rubuta littafi a kanka har an yi respecting, an yi launching, ko kuma an karɓa a matsayin wani abu ne wannan wanda wani in ya karanta zai motivating ɗin shi ya zama wani abu a rayuwa. Gaskiya mu da 'yan fim yanzu ba mu da wannan darajar a ɓangaren arewacin Najeriya, ba mu da shi. Amma na sani outside Nigeria muna da shi. Idan muka yi irin wannan, na tabbatar da cewa a irin Niger, Cameroon, Gabon, Togo, Central Africa da shauransu, duka irin waɗannan, Kwatano, Ghana, duk na je waɗannan wurin, ana respecting ɗin mu fiye da yadda kake tsammani, kuma ana kallon mu a matsayin wasu abun koyi, ko in ce wasu abun waɗanda matasa in suka bi wannan hanyar za su iya achieving a rayuwarsu ba tare da sun bi hanyar lalacewa ba. Maganan gaskiya kenan, ana respecting ɗin mu. A Saudi Arabia ma in ka je ka samu mazauna a Saudi Arabia, ganin mu suke yi kamar wasu waɗanda suke kawo abin da za a ce kamar irin abin da za a rubuta a riƙa karantawa ana yadawa a duniya, ba wai ba a ce a'a rubutu ne akan labarinmu. No, abubuwan da muke yi da waƙoƙinmu sukan rubuta shi su riƙa amfani da shi wajen ganin faɗin wasu abubuwa. So time zai zo, ko da ba mu da rai, ina da tabbacin cewa tarihinmu ko kuma abin da muka yi a cikin masana'antar da abin da gudunmawar da muka bayar, na tabbatar da wallahi azim a kwana a tashi ko ba mu da rai za a rubuta tarihi. Idan mu Allah bai sa mun samu karɓuwa a gurin mutanenmu da Najeriya ba, mun samu daman da har za a iya cewa eh, za a rubuta littafin mu, za a iya a so na tabbatar da bayan babu ranmu za a yi, tunda waɗanda suka yi a India, America, haka suka bar duniya babu littafin. Amma yanzu duk inda za ka je wani gidan museum haka na cikin Hollywood ko na Bollywood, inda dai a ce na tarihi ne, sai kaga hotunan su da tarihin su, duk irin abubuwan achievement din da suka bayar da irin gudunmuwan da suka bayar. To mu ma haka, na tabbatar da tun daga kan irin su Karkozu, su Kasimu Yero, Ali Nuhu, Sani Danja, zuwa kaina, zuwa kan su, har zuwa kan su Umar M Sharif, in ba mu samu daman da muka rubuta da kanmu ba ko aka rubuta mana, to za a kai lokacin da ba ma nan za a rubuta, tabbas ne wannan.
Gaskiya ne, haka ne. Kana you're saying about even like irin su Saudiya, Ghana, different places, and abin da ka ce, let me even confirm that it's actually true. 2 weeks ago, Cikin yaran da nake taimakawa, irin student, irin kawai na ba su inspiration. So akwai wata yarinya, originally she's parents ɗinta they're Ghanaians, but an haife ta a nan Turai. So muna irin one to one conversation, nake ce mata, "What do you want to do?" And kaza, sai ta ce, "Oh, my parents want me to be a doctor or a pilot." Ka san, you know, African parents, sometimes we just, that's our aim for our children. Sai na ce, "But what do you want to do?" Ta ce min, "Gaskiya, I want to be an actor." Na ce, "You're from Ghana, right?" Ta ce, "Yes." Sai na ce mata, "Do you watch Hausa movies?" Well, I know my mom always watch Hausa movies, but sometimes I know one, well, you know, few of them. Sai na ce, "Do you know Ali Nuhu?" Ta ce, "I think I've heard of him, yes." Sai na ce mata, "Do you know Adam A. Zango?" Ta ce, "Who doesn't know that? Everyone knows that. I wish I can meet him." And this was here, this was 2 weeks ago. This was 2 weeks ago, I'm telling you. And the person has never been to Nigeria. Wannan yarinyar bata taɓa zuwa Nigeria ba, but she knows who Adam A. Zango is. You know, honestly, tana da, you know, you have fans everywhere, and kuma, it's like what you said. You people need to write your own journey. You need to write your own story, not someone else. And kuma, you already have the motivation. I think idan kai, you don't need to wait for the people before you to do theirs. You have your own way of doing things. Kuma na san masoyanka, your fans all over the world, they would buy your book. I'm guaranteeing that. I will be the first person to even buy your book. You know, I will be the first person.
Kar ka zuga ni fa.
No, ina, wallahi, I will be the first person to buy your book, and I will promote your book here in Europe because there is community. There are community here that people actually listen to your music, even in weddings. You know, African weddings, Hausa wedding, Ghana weddings, Mali, they all listen to you. I don't know how much you know. I don't know how much you know about your fans, but kana da fans ko ina?
Alhamdulillah, gaskiya ba ni dai ba abin da zan ce wa Allah, saboda ina da ni ne artist a masana'antar nan wanda ya fi kowane artist fita outside Nigeria, Africa. Africa. Saboda ina ganin in ba zan manta ba, na je ƙasashe akalla su kai guda bakwai. Na je ƙasan ma da babu wani artist da ya taɓa zuwa. So, na je Niger, na je Cotonou, na je Central Africa, na je Gabon, na je Ghana, na je Sudan.
Wow.
Ka gane, na je Abidjan, Cote d'Ivoire. Ga sunan dai wasu ma zan iya, amma akalla na je ƙasashe African countries sun kai guda bakwai. So ni ina alfahari da haka. Saboda ban na ƙirga Saudi, ban ƙirga London, ba na so irin wani, amma dai waɗanda zan je in gan su sun fito sama da mutum 3,000 sun zo kallo na. Cameroon, na je Cameroon, akalla na ga mutum sama da 15,000 people a gabana. Kuma kowa yana hailing. So ya zan yi, me zan ce wa Allah ne? Bahaushe ya ce ko yanzu kasuwa ta watse, ɗan koli ya ci riba. So wasu lokutan
What does that mean? What does that mean? You know, what does that mean?
Abin da
What does that mean?
Ana nufin ko da yanzu Allah ya ƙwace ɗaukakan da ya min. To ni zan na gode masa, babu abin da zan ce masa. Saboda me? Saboda ba kuɗi ne shine a arziki ba, no, mutane su ne arziki.
Gaskiya, haka ne.
Yes, yawancinmu da muke cikin masana'antar ba mu da kuɗi. Ba kuɗi ba ne za ka zo ka ce wane mai kuɗi ne, a wane kaza, a'a, muna da rufin asiri, amma dai jama'a kan shi yasa kaga ko 'yan siyasa ma sai sun yi alaƙa da mu wasu lokutan abubuwan za su ke tafiya. Saboda me? Saboda jama'ar da Allah ya yi mana, mutane suna son mu. Abin da nake so ka fahimta shine, ko halin da ake ciki yanzu a ƙasan, za ka ga cewa, okay, mun fito mun ce jama'a ku fito, kuma sun fito. So a zo a gashi wani yanayi da ake ciki yanzu, ya kamata kuma a ce mu fito mu ce jama'a ku yi haƙuri, kuma mu ci gaba da musu fighting, saboda na tabbatar da ni Adamu Zango akwai waɗanda suka zaɓi gwamnoni da wasu shugabannin a dalili na ba don son ransu ba. Kuma yau suna buƙatar taimako, ba yadda na iya da su, ba ni ba ni da kujera a gwamnati, ba ni da yadda to me abin da zan iya yi shine ci gaba da musu fighting. Idan suka fito suna ƙorafi, in taya su, in ce a duba kamar yadda na yi Arewa na kukaye, ka gane ko?
Oh, yeah.
Ana zubar
I need to play that again. That was a banger. I need to play that again. Again, I need to play that song. I'm just waiting.
So wannan kawai shine saboda masoyana da na ce su fito su yi zaɓe, su fito su zaɓi wani, su fito su yi kaza, suka fito suka yi. So saboda su nake wannan fighting din, ba dan kaina ba.
Oh, this song, this song. Na ga wani ya yi commenting cewa all the way from Germany they are watching. Kukaye.
Ga mutanen Germany nan ma duka suna tuwale, tuwale, tuwale.
This song is the one from Germany, from USA. I could see comments. I want to see fire. I want to see fire because come on, this guy has done it. This guy, Adam A. Zango, has done it. Everything. The man, I think your new name should be the man with many talents.
Alhamdulillah, sai godiya.
The man with many talent. The man with many talent. So, but wannan waƙa, it really makes sense. It really is. We need it. It's something that we need at the right time. Kuma for all your fans, the masoya, the makiya, they need to listen because this song is a lesson. It's not just a song. There's so much into it. You know,
Saura maka minti 2.
Saura minti, oh my God. Kuma imagine we only stopped. Kuma, like I said, honestly, gaskiya, we need to do this again. Gaskiya, I want people, if you guys want this again, we need to see fire. Somebody, I still haven't asked you some of the questions that I wanted to ask you. Kuma kaga, just on your life journey, just on your
Yeah, it's okay. It's okay. We fix another time.
Inshallah, inshallah. But this has been really, really great. You know, honestly, like all your fans are here, they're loving you from, you know, all the way from different parts of the world.
And I love you guys.
Mali, You know, we all love you here.
I love you guys too.
You know, I hope I'll be seeing, I'm hoping to visit Nigeria soon. And inshallah, I'm gonna come visit you because I'm really inspired. I've known you since when I was very young, but hearing your journey today, it just makes me love you more. Honestly, like the things that you've done for yourself and also the people that you've helped. You know, all I could say is may Allah continue to reward you, continue to elevate you. You know, whatever bad things that will come your way, may Allah take it away. You know, may Allah increase your fans. Honestly, you're doing very well.
Amen.
And may Allah grant you Jannah, Jannatul Firdaus. You know, that's what we always pray for.
Amen. Amen.
And the way you have helped other people, may Allah subhanahu wa ta'ala help you, your family, your children, everyone.
Thank you.
Because you're making a difference in our society.
Amen,
You're really making,
Thank you so much. Thank you so much, my brother. Thank you for having me in your show.
Thank you.
Thank you so much.
Thank you very much. Take care. Take care, Prince.
Bye bye.
Take care. Take care. Bye.
Ina gaisuwa, ina godiya ga dukkanin mutanen da suka saurare mu gabaki ɗaya kuma suka ji abubuwan da muka tattauna, kuma muna fatan rashin aikin yi ko kuma rashin mutuwar zuciyar mutanenmu, matasanmu na arewa da yawa waɗanda ba su da abin yi kuma ba su san yadda su yi ba, hakan zai sa su gane cewa okay, no matter what, ko baka je makaranta ba kwata-kwata, kana da hanyar da za ka nemi sana'a ka ci abinci. Allah ya sa mu dace, Allah ya taimake mu baki ɗaya, Allah ya kawo mana zaman lafiya, kuma Ubangiji Allah ya sa ya duk wannan abubuwan da suke faruwa da mu, Ubangiji Allah ya kare mu baki ɗaya, Ubangiji Allah ya kawo mana mafita baki ɗaya.
Amin, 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 amin. Thank you, thank you. Last, another salute for you, Prince. Another salute for you because you've made my day. Take care, you know, get a good rest, and inshallah we will talk again. Thank you very much. Thank you very much. Wow, wow, wow. I feel so good. I don't know how you guys feel, but I'm really inspired. You know, Northern Nigeria, we are blessed with so many individuals, honestly, like people like Prince Adam A. Zango, with all the, you know, the wealth, using his, what I would say, using himself to actually inspire other people, sharing his journey. Someone that's not even educated. Imagine your dad should say to you, "Oh, I cannot sponsor you to go into education anymore because they don't have money." You know, many, many young people will give up in life. They'll be like, "That's it, my dad cannot sponsor me. That's it, I'm going to end up doing robbery, or I'm going to end up on the street. I'm going to end up being a drug dealer." But Adam A. Zango didn't give up. He realized he cannot stay begging. He had to make a difference in his life. And he took Himself to go and make a living, earn a living, learn a trade, you know, use his talent. And today he's here helping so many different people. You know, I've heard so many stories about him sponsoring young people to university. I wish I could ask him that question today, but hopefully we'll get to do this again. But guys, change your mindset. It's really important. There's so many routes to success. You know, just being educated alone doesn't mean you're gonna be rich, or, you know, everyone has a way of making a living. And like what Adam A. Zango said, having that education just gives you an extra edge to do things, you know, in a different way. And thank you all for joining us today. This is You versus You. My name is Ahmed Mohammed, all the way from London. And hopefully we would be bringing Adam A. Zango soon, just to touch on some other aspects of his life as well. But today, that man really, really needs to write a book. He needs to write a book, you know. I just can't wait. I will be the first person to buy, you know, to purchase his book, to buy his book, you know, and be an advocate for that. Like I said, thank you all for joining us. Change your mindset, you know, get motivated, talk to people that can help you. Don't wait for someone to give you money. Don't wait for, you know, don't be a beggar. You know, you can make a difference yourself. See yourself as someone that can really make a difference. You know, it has to start from you. It has to start from within. Before someone help you, you need to be able to help yourself. And we're from the north, you know, we're the ones that believe that we have the religion. So sometimes let not use culture and religion, you know, just do what you think you need to do. Thank you. See you guys soon.